أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya ambata a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 12, babu dali, babu da yake magana akan harfin dali, yake cewa lallai duk wanda ya ga Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam a cikin mafarkinsa zai samu ƙarfi na arziki da ƙarfi na mulki da ƙarfi na dukiya, kuma haƙiƙa zai samu gudun duniya, kuma za a jarabce shi da wani mummunan sarki azzalumi a rayuwarsa, amma daga ƙarshe zai samu rinjaye akan sarkin, kuma Allah zai azurta shi da mulki da ɗaukaka da sanuwa. Duk wanda ya ga Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, to sarkin garin su zai zama sarki adali ko shugaba adali. Jama'a, mafarkin Annabi Dawuda yana da faɗi, yana da tsawo, sai dai a ci gaba da bibiyan a Fassarar Mafarki TV a YouTube. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.